Sashen Hausa na muryar Amurka ne yake magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, barkanmu da asuba da fatan an wayi gari lafiya. Suna na Sarfilu Hashim Gumel, tare da Yusuf Aliyu Harande da sauran abokan aiki. Muke kawo muku wannan shirin a yau ranar Laraba 26 ga watan Janairun shekarar 2022. Kafin ku ji abin da muke tafa da shi, ga kanin labarai.
An hallaka wasu sojojin ƙasar Senegal, kana wasu sun yi ɓatan dabo. Taron tattaunawa tsakanin 'yan tawayen Taliban da gwamnatin Afghanistan zai haifar da sakamako mai kyau. Kana wata sabuwar nau'in annobar corona da ta fito tana iya fin saura.
Kanin labaran kenan aka saurara. Biyo bayan hukuncin da Kotun Ƙolin Najeriya ta yanke kan hurumin hukumar EFCC wajen binciken gwamnonin jihohi, da alama ya janyo rashin fahimta.
Babu wani tsohon gwamna da an ka taɓa kai kotu an ka ce ma ga ma shi na ana suruhinsa da wani kaza, sai da hukumar nan ta EFCC ta zo. Wannan abubuwa suna nan an taho suna nan ana.
A ɗaya ɓangaren kuma, Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da sabuwar dokar zaɓe da ta yi wa gyaran fuska.
Abin da muke so a yi din ma direct primary yana ciki, amma an barwa jam'iyya dama ta zaɓi direct ko ɗauki indirect ko kuma ɗauki masalaha.
Bayan dukkanin rahoton da muke ɗauke da su, sannan kuma muna tafi da shirin Baki Mai Yanka Wuya, wanda Murtala Faruk Sanyin ne shirya kuma zai gabatar. Amma yanzu sai a gyara zama domin sauraron kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkan ku da asuba, ta da fatan yau ma an wayi gari lafiya. An kashe wasu sojojin Senegal biyu, kana wasu sun ɓace. Akwai yiwuwar an yi garkuwa da su ne a yayin fafatawa da 'yan tawaye masu neman ɓallewa a makwabciyar ta Gambia, in ji sojojin Senegal a jiya Talata. An kashe ɗaya daga cikin 'yan tawayen ƙungiyar Movement of Democratic Forces for Casamance, MFDC a taƙaice, yayin da sojojin Senegal suka kama guda uku a faɗan da aka gwabza a ranar Litinin, a cewar sanarwar sojoji. Ana hasashen sojoji tara da suka ɓace, ƙila rundunar MFDC ce ta yi garkuwa da su. Ana ci gaba da gudanar da aikin gano su da kuma tsaron yankin. Sojojin na sa ido kan fataucin katako ne a matsayin wani ɓangare na rundunar ƙasa da ƙasa a Gambia, wanda ke iyaka da Senegal a ɓangarori uku. An kafa ƙungiyar MFCD ne a shekarar 1982 domin fafutukar kwato 'yancin kai ga yankin kudancin Senegal na Casamance mai iyaka da Gambia. Firaministan Norway Jonas Gahr Støre ya bayyana a matsayi mai tsanani kuma na gaskiya tattaunawar da ƙasarsa ta shirya wannan makon tsakanin 'yan Taliban da ƙungiyar fararen hula na Afghanistan da kuma jami'an diflomasiyya na yammacin Turai. Tattaunawar ta kwanaki 3 da aka kammala jiya Talata a cikin ɗacin rai, musamman daga ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na Afghanistan, kan matakin da Norway ta ɗauka na karɓar bakoncin ƙungiyar Taliban, wadda ta karɓe iko a Afghanistan a watan Agusta da ta gabata. Gahr Støre ya shaidawa manema labarai a birnin New York cewa tarurrukan ba su kai matsayin halasta gwamnatin ƙungiyar masu tsatsauran ra'ayi a Kabul ba. Ya ce matakin farko ne na tunkara hukumomin Afghanistan don hana afkuwar bala'in jin kai a ƙasar. Ba wani aiki ne na karramawa ba, tsari ne kawai domin magance su, isar da saƙo ga Taliban da kuma jerin abubuwa da ake tsammani a duniya, da sauraron abin da suke da shi a matsayin saƙo, in ji Prime Minister na Norway. Don haka na yi imani wannan shine mataki da zai ba da damar yin la'akari da masu riƙe da madafan iko a Afghanistan. Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington, gundumar Columbia. Masana kimiyya da jami'an kiwon lafiya suna sa ido Kan wata zuri'ar nau'in Omicron da aka samu a akalla ƙasashe 40 wadda aka kira BA2, inda aka yi la'akari cewar tafi 'yar asali sigar Omicron saboda takamaiman halayen ƙwayoyin halittan sun sa 'yar wahalar gano nau'in sabon annobar. Wasu masana kimiyya sun damu cewar tana iya zama mai saurin yaɗuwa, amma sun ce akwai abubuwa da dama da ba su iya gano su ba, ciki har da ko tana gujewa allurar rigakafi mafi kyau ko kuma tana haifar da cututtuka masu tsanani. Don kare kai daga kamuwa da ita, likitoci sun ba da shawarar yin allurar rigakafi da rigakafin COVID-19 da aka saba.
Kafin Yusuf sake dawowa da labarai, za mu leƙa Najeriya, inda bayan da kotun koli ta bada hukunci a shari'ar da aka yi tsakanin gwamnatin tarayyar Najeriya da Dr. Joseph Nwonike. Kotun ƙolin ta bayyana cewa hukumar EFCC ba ta da hurumin binciken kuɗaɗen jihohi ko gwamnatin ƙasar, illa laifukan da suka shafi halatta kuɗaɗen zamba. A hira da wakilinmu Umar Faruk Musa Abuja ya da shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa, ya ce an yi wa hukuncin mummunar fahimta da fassara ne.
Mutanen Najeriya su tuna, kafin fa EFCC ta zo ba a taɓa yin ko ɗaya ba. Tsoffin dokoki ne, abubuwan nan suna nan jibge, ba a yi komai ba a kai. Babu wani tsohon gwamna da an ka taɓa kai kotu an ka ce ma ga ma shi na yi ana surumin da wani kaza, sai da hukumar nan ta EFCC ta zo. Wannan abubuwa suna nan an taho, muna nan ana koyo a kai, ana nan ana ci gaba, su ma kotu suna fahimta abubuwa da dama akan wayannan abubuwa. Sannan mutane suna ɗaukar lauyoyi, yau a yi kawo wannan labari a yi nan, gobe a kawo wannan labari a yi nan. Ni karan kai na, kamar yadda ka sani, Frida, kun ɗauko kun buga wayannan labarai. Ni ne chairman na farko da ya taɓa shiga kotu ya ba da shaida. Ɗayan kes inda na je na ba da shaida, na yi kusan shekara 6 har yanzu nan ina ba da shaida. Na je wannan kotun ya fi so 15 a cikin wannan shekarun guda 6. Haka ne za a yi tafiya har a zo a samu gyara nan gaba in Allah ya so, ya zama da cewa wa'annan shari'un ya kai su za su ɗauki ƙanƙanin lokaci a tsaya a yi.
Don haka za a iya cewa ka gamsu, ko hukumar EFCC ta gamsu cewa kafa kotunan musamman da za su yi shari'o'in yaƙi da cin hanci rashawa zai fi taimakon Najeriya domin a gama ire-iren waɗannan shari'o'in akan kari?
To, na yi sha magana akan wannan, na ce i, na ce a'a. Shin idan aka yi wannan sabuwar kotun da ake magana, da wani procedure ne za su yi aiki, da wani issue ne na constitution za su yi aiki, da wani lauyoyi ne za su yi aiki a kai, sabbi ne ko kuma wa'annan da ake wa'annan abubuwa based on wa'annan tsare-tsaren mulki na dokoki da ake kaza? Amma abin da na tabbatar da shi shine lalle lalle za a samu canji idan aka samu irin wannan kotu, saboda wa'annan kotu za a samu wayansu alƙalai wa'anda wa'annan alƙalan ba abin da suke yi sai wannan. To kaga kenan za a iya yin shari'a yau, gobe, jibi, gata, kuma wa'annan cases din za su samu tafiya. A ta wannan gehe lalle lalle za a samu nasara.
Shugaban hukumar EFCC ta Najeriya kenan, Abdulrashid Bawa, a tattauna da ne da shi a Abuja. A waje ɗaya na tambayi Profesa Nasiru Aliyu, wani babban lauya a Najeriya. Kana ganin bisa ga wannan hukunci na kotu, ita EFCC har gobe tana da iko ta yaƙi cin hancin rashawa da ya shafi gwamnoni masu mulkin jihohi, duk da kuwa an faɗi cewa akwai rukunai ko kuma ayyukan wasu hukumomin gwamnati da kamar EFCC ta ƙwace, kamar 'yan sanda da ofishin Attorney General da dai sauransu?
Sosai kuwa. Kawai ka gani, abu guda za ka fahimta daga cikin hukuncin ƙari da ƙari shine idan doka da misali EFCC ta caji mutum a kai, doka ce ta yi alaƙa da jiha, kwamishinan shari'a a garin sashi na 211 na tsarin mulkin Najeriya zai iya cewa to wannan na kekin uba ba ni ku bani ni in tume shi da wannan laifin da ya shafi jiha misali. Amma ba yana nufin ba za su iya ba, za su iya, amma in ya ce ina so ni to sai ce to kai zo kai wannan wanda ya shafi jiha.
To, Profesa, abin damuwa shine idan EFCC ta fara binciken wani gwamna ko wani jami'in gwamnati da cin hanci rashawa, daga baya Attorney General na wannan jihar ya ce ku bani ni zan ci gaba da shari'ar. Ai ba a tabbatar da za a yi adalci ba akan irin wannan shari'a, ko?
Eh, ka
Ne wato in ka fahimta irin wannan abubuwa, ka san ita doka abin da ke ɗauka, attorney general mutum ne mai hankali, mutum ne da zai adalci, mutum ne da san ya kamata. Ai kuɗi na al'umma ne, ba na attorney general ba na gwamna ba ne. Idan yana ganin zai ci amanar rantsuwa da ita aiki ko kuma zai ci amanar al'umma, misali dan yana attorney general an caji mutum ya ƙi yin abin da ya kamata, wannan kuma ka san ɗan adam ne. Amma sabanin haka ina ganin mutum kamar ya saba wa rantsuwar da ya ɗaukaka kama aiki.
Umar Faruk Musa, Muryar Amurka, a Abuja, Najeriya.
A gai da Umar Faruk Musa, har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Yusuf ɗauke da kashi na biyu na labaran duniya.
Shugaban Amurka Joe Biden a jiya Talata ya yi gargaɗin mummuna da babban sakamako ga shugaban Rasha Vladimir Putin, ciki har da takunkumi na ƙashin kansa a kan Putin, idan shugaban na Rasha ya yi amfani da dakarun da ya tattara sama da 127,000 da aka kiyasta a shirye suke su kai farmaki a kan iyakar Ukraine. Na bayyana wa shugaba Putin ƙarara da wuri cewar idan har ya koma Ukraine za a samu sakamako mai tsanani gami da sauran takunkumin tattalin arziki, hakan kuma na iya jin ya zama dole in ƙara ƙaimi kasancewar ƙungiyar NATO a gabas, Poland, Romania da dai sauransu. A cewar Biden, inda ya ƙara da cewar idan zai shiga tare da dukkanin sojojin zai zama mamaye mafi girma tun bayan yaƙin duniya na biyu, zai kuma canza duniya. Ya kuma jaddada cewar babu ɗaya daga cikin sojojin Amurka 8,500 da aka sanya a cikin shirin ko ta kwana a wannan makon da za a tura zuwa cikin ƙasar Ukraine, kuma za a tura su a matsayin wani ɓangare na aikin ƙungiyar tsaro ta NATO, ba wai aikin Amurka kaɗai ba. Sai dai Biden bai bayyana lokaci da za a yanke shawarar ba na baiwa sojojin umarni shiga fagen daga. Jami'an tsaron gabar tekun Amurka na ci gaba da neman mutane 39 da suka ɓace kwanaki da dama bayan da wani jirgin ruwa da ake kyautata zaton ana amfani da shi ne wajen safarar mutane wanda ya kife a gabar tekun Florida da ke kan hanyar sa daga Bahamas. Hukumar tsaron teku ta wallafa a shafin ta na Twitter cewar wani mutum nagari ya kira masu tsaron gabar tekun da sanyin safiyar jiya Talata bayan ceto wani mutum da ke makale a jirgin mai kimanin tazarar mil 45 daga gabashin Port Pierce. Mutumin ya ce yana daga cikin gungun mutane da suka bar tsibirin Bimini a cikin Bahamas a daren Asabar. Ya ce kwale-kwalen ya kife ne a cikin matsanancin yanayi. Jami'an tsaron gabar teku sun kira sa da laifin safaran mutane.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da sabuwar dokar zaɓe da ta yi wa gyaran fuska. A wannan karan an amince da zaɓen 'yar tinƙi ko ta wakilan jam'iyyu ko ta sulhu. Amma akwai ƙarin gyara da ya shafi ƙwarewar 'yan takara kamar yadda za a ji a wannan rahoton da wakilin Muryar Amurka Madina Dauda ta haɗa mana.
Majalisar Dokokin Ƙasa ta amince da gyara sashi na 84 na sabuwar dokar zaɓe, inda suka amince da abubuwa uku, wato zaɓen 'yar tinke da ta wakilan jam'iyyu ko delegates da kuma zaɓen ɗan takara ta hanyar sulhu. Kafin wannan lokaci da aka cimma wannan daidaito, majalisar wakilai bata amince da zaɓen ɗan takara ta hanyar sulhu ba, amma yanzu sun amince. Sanata Kabiru Ibrahim Gaya shine shugaban kwamitin kula da harkokin zaɓe a majalisar dattawa.
Abin da muke so a yi din ma direct primary yana ciki, amma an barwa jam'iyya dama ta zaɓi direct ko ɗauki indirect ko kuma ɗauki masalaha.
Ba ku ƙara komai akan gyare-gyaren ba?
A mun yi ɗan gyara cewa in ma an ce masalaha ne, to ba za a zo kawai a yi kama karya ba.
A rubuta a ce wani aka ɗauka. Idan da mutum biyu ko uku ba su yadda ba da wannan masalahar, ba sa hannu a takardar masalaha ba, to masalaha bai ba, sai an yi zaɓe. Wannan su ne kusan abin da muka kawo a kai.
To a cikin dokar zaɓen nan an ce akwai wani fanni a ciki da ke magana akan ƙwarewan ɗan takara, kamar satifiket ɗinsa, waɗanda ke mazaɓarsa ba za su iya kai shi ƙara na cewa ba shi da ilimin da ya kamata ya tsaya wannan takarar ba.
Ba mu yadda jam'iyya ta kawo ɗan takarar da bai cancanta ba, wanda yake ko iliminsa bai kai ba ko kuma yana da wata matsala. Idan ta kawo da saninta ta kawo muka aka tabbatar haka ne, to ita kanta jam'iyyar za ta kai gaban kuliya, za a kuma kai ta ƙara, kuma za a ɗauki mataki akan jam'iyyar ma, ba ma shi kansa mutumin ba. Saboda haka muna so daidai jam'iyya ta tabbatar ta kawo mana ɗan takara da ya cancanta. Kuma zancen soke ɗan takara, mun sa doka ba za a yi soke ɗan takara ba sai yanda ta kama akan kundin mulkin Najeriya ko kuma ta kan akan Electoral Act. In mutum ya cika wannan dokar, ba kuma ya sa a cire shi ba.
In mutum ya cika wannan sharuɗar.
Idan ba zai zama cewa kawai za mu bar jam'iyya ta abin ta ga dama wajen sa ɗan takara.
Shi kuwa shugaban majalisar ba da shawara ta ƙungiyar jam'iyyun Najeriya 18, Yabagi Yusuf Sani, ya ce dama demokradiyyar Najeriya ba ta yi ƙarfin da za a yi zaɓen 'yar tinke ba, inda ya ba da shawara yana cewa.
Ko da fari mun ga cewa su 'yan majalisa ba su yi zurfin tunani ba. Me yasa da shi haka? Da za su fito da wannan doka da sun tuntuɓe mu. Wato mu muka san yadda gudanar zaɓe yake, da a ce sun kira mu ne sun tambaye mu yi ra'ayin mu muka gani, da tun da fari da mun gaya masu cewa wannan abun yana da kyau amma ba zai yiwu yanzu ba. So sabili da haka muna kira 'yan majalisa su duba kasa Najeriya fa ba ƙaramin kasa ba ne, sun sani duk sauran ƙasashe da ke Afirka, duniya ma gaba ɗaya, ana kallon Najeriya kasa ce wanda yake ya kamata a yi koyi da abin da muke yi, musamman aka zo kan ɓangaren demokratiya.
Majalisar Dokoki ta aika wa shugaba Muhammadu Buhari da sabar dokar zaɓe da a yanzu ta tashi daga dokar zaɓe ta 2021 zuwa dokar zaɓe ta 2022. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gai da Madina Dauda. To idan aka biyo mu a shirinmu na hantsi da ƙarfe 8 na wannan safiya za a ji cewa.
Bayanai da ke fitowa daga karamar hukumar Chibok a jihar Borno na nuna cewa yan ƙungiyar Boko Haram ko kuma ISWAP sun ɗebi mata fiye da 80 a shekaru 2 da suka gabata a dukkanin ƙauyuka da ke karamar hukumar Chibok ɗin, yayin da wasu rahotanni ke nuna cewa ko a cikin kwana 2 da suka gabata sai da aka ɗebe wasu mata 24 daga ƙauyukan da ke karamar hukumar Chibok ɗin wanda aka rasa su ko sama ko ƙasa. Wannan hari dai da aka yi ƙauyukan Chibok ɗin guda uku, an ƙona gine-gine kimanin 110 yayin da aka ƙona wasu ƙananan yara guda huɗu.
Sai a kasance da mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken rahoton. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 19,31,49 da kuma 60. Sai kuma kilohertz 1530 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, a duk lokacin da kuke so za ku iya shafin mu na yanar gizo voahausa.com domin sauraron shirye-shiryen mu. Yanzu kuma sai
Baki mai yanka wuya. A yayin da aka so kaɗa gangar siyasar babban zaɓen Najeriya na shekara ta 2023, matasa na ƙara yunƙurowa domin a dama da su. Yayin da a jihar Kebbi ɓangarori biyu masu adawa da juna na jam'iyyar APC sun soma gwajin ƙarfi. Jama'a, Assalamu alaikum. Matasa a Najeriya sun daɗe suna korafin cewa masu manyan shekaru sun yi dumu-dumu a madafun shugabancin ƙasar na tsawon lokaci. Lamarin da ya sa wasu ma suke ta'allakawa da ƙarancin ci gaba da ƙasar ke fuskanta idan aka kwatanta da na takwarorinta a faɗin duniya. To sai dai kamar kowace kakar siyasa, a yanzu ma an sami matasa masu jini a jika da suka soma yunƙurowa tare da kaddamar da aniyar su ta neman tsayawa takarar shugabancin ƙasar a babban zaɓen shekara ta 2023 mai zuwa daga jam'iyyun siyasa daban-daban. Daga cikin na baya-bayan nan da rahotanni suka bayyana cewa ya soma nuna sha'awar takarar shugabancin ƙasar, akwai tsohon gwamnan jihar Rivers kuma ministan sufuri yanzu haka, Rotimi Amaechi, duk da yake dai kawo yanzu bai fito fili ya bayyana aniyar tashi ba. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da su kansu ƙungiyoyin farar hula, musamman masu rajin kare muradun matasa, Suka so gangamin gwagwarmayar ganin an dama da su a sha'anin siyasa da shugabanci a faɗin ƙasar. Tsohon ɗan majalisar wakilai Suleiman Kawu Sumaila yana ganin cewa a yanzu lokaci yayi da Najeriya za ta sami shugaba mai jini a jika domin sauya al'amura da ɗimbin ƙalubalen da suka dabaibaye ta.
Shi shugabanci, musamman na ƙasa irin Najeriya, hakika yana buƙatar ƙarfin rai da ƙarfin zuciya da ƙarfin jiki wanda zai taimaka wajen tabbatarwa da buƙatu da ake buƙata da shi. Kuma dole ba za mu kaucewa maganar shugaba Muhammadu Buhari ba, wadda ya faɗa da kansa cewa wato wani abubuwa da yake tauye ƙoƙarinsa shine shekaru. Kuma tabbas kaga mun san ga kuma yanayin jiki saboda shekarun. Don haka dole shugabanci a duk inda yake ana neman wanda zai iya wajen iya wannan, kuma dole a duba maganar shekaru din. Ina ganin gaskiya zai yi tasiri kuma zai yi kyau ƙwarai idan an samu matasa masu ƙarfin hali wanda kuma suke da masaniya a kan halin da ake ciki a duniya da kuma ita wannan Najeriya ɗin. Dole ne a zo da sabon tsari wanda zai iya dacewa da al'umma, wanda zai samar da ingantacciyar gwamnati wadda duniya ake kira good governance, wanda 'yan ƙasa za su ji daɗi su yi walwala. Dole ne a samar da yanayi yadda za a samu shugaba wanda da shi da mutane zai zama bawan mutane, ba wanda idan ya fito gaba ɗaya shi shine uban mutane, kowa sai dai ya girmama shi. Dole ne a samar da yanayi wanda shugaban zai zama ƙofarsa a buɗe wajen karɓar koke-koke da bibiyar yanda al'amari na ƙasa yake faruwa, wajen shawo kan matsala idan da ita.
Duk da yake dai a nasu haujin dattawan kan kafa hujjar kaka gidan da suka yi kan madafun iko da rashin kimtsawar matasa a matsayin manyan gobe. Tsohon ɗan majalisar wakilai daga jihar Kaduna, Barista Ibrahim Bello Rigacikun, yana ganin a yanzu matasan Najeriya na da dukkan dama da za su iya ba mara ɗakunya muddin suka sami ɗarewa kan madafun iko.
Matasa wannan lokaci ne kawai suka samu dama wanda za su jajirce bisa ga abin da ke faruwa, kuma kamar yadda kai sharhi da abubuwa da dama sun faru, wasu masu shekaru manya suka damu dama, amma har yanzu matasa ba samu daman samun shugabanci tun bayan Janar wato Yakubu Gowon. Dokoki da aka yi daga baya, wato wanda ya nuna cewa ana so matasa su shiga cikin siyasa, to amma sai ba ne suka samu kansu akan na farko rashin aikin yi, na biyu kan rashin ɗan umban susa, tunda siyasar Najeriya ya koma ce dole duk abin da ke cikin kuke matashi ne ko ana son ka ne sai ka dan samu abin zaka ba ɗan siyasa a tura ka gaba. Domin mene? Lokaci yayi a duniya a hali yanzu ana ba matasa fifiko domin masu ƙarfi da jika, masu nazari da sauransu ya tabbatar da samu shugabanci, domin su ne manyan gobe. Kuma kamar a Najeriya yanzu inda wasu matasa wanda suke da ƙaramin shekaru har suka bugi ƙirji kan suke neman shugabancin ƙasar Najeriya nan, to gaskiya sai rawan gani, domin in Allah ya sa suka samu, to babu shakka dole su wayo matasa, kuma matasan nan su ne za a samu a dasa su a wurare wanda suke da ƙarfi, suke da ilimi. Da haka manya sun yi ƙoƙari, sun yi rawan gani a sasance, sun samu shugabanci, to yanzu ya kamata su koma suna on advisory capacity, wato suka ba ainihin matasa shawara, domin matasan nan ya zama su shiga da ƙarfinsu da ƙuriciyansu da hankalinsu da iliminsu domin a fidda jaki a cikin duma. Bisa ga halin Najeriya take ciki a hali yanzu, ana buƙatar matasa domin a samu ingancin shugabanci.
Idan muka kada a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya, an soma gwajin ƙarfin yawan jama'a a tsakanin ɓangarori biyu na jam'iyyar APC mai mulkin jihar da ke adawa da juna, waɗanda kuma tuni da suka fara caccakar junansu. Hakan ya biyo ne bayan wani taron gangami da ɓangaren gwamnan jihar Atiku Bagudu da ministan shari'a Abubakar Malami suka gudanar domin kaddamar da 'yan takara na zaɓen ƙananan hukumomi da za a gudanar a wata mai zuwa, wanda ake gani tamkar martani ne akan wani taro da ɓangaren tsohon gwamna Adamu Aliero suka gudanar a makon da ya gabata, inda ma suka buɗe nasu ofishin jam'iyyar na daban. To sai dai minista Malami a jawabinsa ya bayyana yadda suke kallon ɓangaren na Adamu Aliero.
Duk lokacin da gaskiya ta bayyana, to ƙarya tana naɗin tabarma. Ta waye Ba shi cikin ɗabi'a irin ta musulunci da mulki da kira da mai girma gwamna. ‘Yan tawaye ka kawo abinka, saboda haka in sun taho ka karɓe su kamar da ka saba ga tsari irin al'ada. Idan Allah ya jarabe mu da tawaye, Allah ya muna maganin shi.
To amma wani jiko a ɓangaren jam'iyyar na Sanata Adamu Aliero, Alhaji Sani Dododo, ya ce wannan ba zai razana su ba.
Mun ji an ce an yi taro kamar da ka faɗa, kuma an yi bayanai cewa kamar wannan taro da mun kai mu namu ɓangare na Sanata Muhammadu Adamu Aliero wai ba halattacce ba ne. To abin tambaya a nan shine, shi in shi taron namu ba halattacce ba ne, jama'ar da sun ka zo nan wurin da mu da muka gaice su, halan mu ba 'yan jihar Kebbi ba ne, sannan kuma mu halan ba 'yan jam'iyyar APC ba ne. Cikin wanda sun kai magana wannan wurin ma akwai waɗanda mun hizu zama ingantattun 'yan jam'iyyar APC. Saboda wannan magana ma ta haka ba siyasa ba ce, kuma ya kamata shi minista da kuma duk wanda ya jawabi wani wurin har shekaranka ne mai girma gwamna, a sani cewa fa tafiyar siyasa ita jama'a su kayanta su dubi taron da sun kai da ƙarhin gwamnati da shi karan kai ne minista da mai girma gwamna da duk wanda aka ce ana iya ɗaukowa ya zo wannan wurin. Amma a duba a gani mu namu ɓangare waɗanda sun kai ga gayyata mutum biyu ne jigajigai, Sanata Muhammadu Adamu Aliero da kuma Mallama. Kuma taron nan taro na namu da aka ɗauka a matsayin ayyuhan nasu, amma kuma wannan taro ya ninka wanda gwamnati ta kira ninkin ba ninkin. Hasali ma in ba dan da an ka tilasta ma'aikatan gwamnati ba, da taron bai armashi, kuma ko da an kira su dan ma taron bai armashi ba.
Isa Asalafi shine kakakin jam'iyyar ta APC mai goyon bayan ɓangaren gwamna Atiku Bagudu.
Bayanan da ake cewa akwai wasu waɗanda suka nuna hushinsu ko kuma a kira su 'yan tawaye, to wannan al'amarin ba haka yake ba. Mai girma gwamnan jihar Kebbi mutum ne mai ladabi da biyayya, mai tarbiyya, wanda koyaushe yake su haɗuwa al'umma. Mutum ne wanda yake cewa alheri ba a mishewa. Mu haɗu mu tsira tare, mu gudu tare, mu tsira tare shine maslaha gare mu, yafi da mu ba da dama a samu damuwa tsakankanin mu. Tattara haka mai girma gwamna yake cewa ba za a rasa wanda ke da damuwa akan wannan tafiyar tamu ba, amma shi ya haƙuri ki zo mu tafi tare, domin zama ya tanadi wannan. Babu shakka wasu suna da damuwa sun nuna hushinsu, har ma wasu daga cikin sun je kotu, amma dai alhamdulillah suna nan 'ya'yan jam'iyyar APC, muna son su, muna alfahari da su, kuma abokan tafiyan mu ne. Muna fatan su yi ƙoƙari bisa kiran da mai girma gwamna yi na cewa shi yana ganin maslaha haɗuwan mu mu tafi tare ya fi alheri gare mu fiye da mutum ya nuna fushin shi ya ja gehe. Domin jagoranci ɗaya ne kuma muna na a kansa, muna fatar za su yi haƙuri da suke da ita domin su zo mu ci gaba tafiya kamar yadda muka saba.
A nan za mu dasa aya sai mako mai zuwa inda za mu kawo muku wani sabon shiri. A madadin Jumbe Hamza da ya daidaita mana sautin shirin, Murtala Faruk Sanyin na ke muku sallama daga sashen Hausa na Muryar Amurka.
A gai da Murtala, da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, labarai amma a takaici.
An kashe wasu sojojin Senegal biyu, kana wasu sun ɓace. Akwai yiwuwar an yi garkuwa da su ne a yayin fafatawa da 'yan tawaye masu neman ɓallewa a makwabciyarta Gambia, a cewar sojojin Senegal jiya Talata. Firaministan Norway Jonas Gahr ya bayyana a matsayi mai tsanani kuma na gaskiya tattaunawar da ƙasarsa ta shirya tsakanin 'yan tawayen Taliban da ƙungiyoyin fararen hula na Afghanistan, kana da jami'an diflomasiyya na yammacin Turai game da matsanancin matsalar jin kai a Afghanistan. Masana kimiyya da jami'an kiwon lafiya suna sanya ido kan wata zuri'ar nau'in Omicron da aka samu a akalla ƙasashe 40 wadda aka kira BA2, inda aka yi la'akari da cewar tana iya fin sauran nau'uka na annobar ta COVID-19.
Masu sauraro, baki ɗaya abin da ya sauka kenan a shirinmu na yanzu, sai kuma an jima kaɗan nan da sa'a 1:30 za ku ji mu ɗauke da wani sabon shiri wanda zai zo muku da ƙarfe 8 na wannan safiya. Shirin da zai zo muku da shirin ciwon ya mace.
Haka kuma kar a sha'afa, domin sake jin wannan shiri ko sauran shirye-shiryenmu na baya, za a yi zuwa shafinmu na yanar gizo voahausa.com. Yanzu a madadin Yusuf Aliyu Harande da ya taya na gabatar da shirin, da kuma Jumbe Hamza wanda ya bada umarni, da ma injiniyan mu na yau Mr. Carol. Ni Sarfilu Hashim Gumel da na shirya na kuma gabatar daga nan Washington DC ke cewa sai mun sake haɗuwa an jima kaɗan da hantsi, da misalin ƙarfe 8 na wannan safiya. Salamu alaikum.